Ake ciki ne?
Magana ce ta yajin aikin cin abinci da sa kaya kala ɗaya in dai ƙarin kuɗin man nan ya tabbata. Har karyewa ne akan Buhari fa.
Yajin aiki kuma na cin abinci?
Yi yajin aikin to ai ba mu da wani amfani ne. An ƙara magi dunkule ya koma ₦30 duk guda ɗaya. In dai aka ƙara kuɗin man nan haka zai koma.
5,000 5,000 ɗin kuma da za a baku.
Ƙawa ta da amfani, su zo mu ba su. Wallahi 5,000 5,000 kaf 'yan majalisar nan zan iya ba su ita.
To amma kuma za ka koka a kan mai don ya ƙara kuɗi?
Eh, to akwai yadda za a yi ne, akwai mutane masu daraja, masu albarka da za a kai musu kuka. 'Yan majalisa sun ce ba su da ko sisi, sai a taimaka musu da 5,000 5,000. Amma dai talakawa ba ma buƙatar ta.
Yanzu dai abinci za ka daina ci.
Ai zan daina cin abinci ƙwarai ko ana wannan ƙarin in dai ya koma 300 da wani abun nan, zan daina cin abinci. Kaya ma kala ɗaya zan koma sawa. Ba magana wai na wanke na sa, gara na ƙare a haka. Kuma na san ina akwai jama'a da yawa, wasu ma hawan jini ne zai kashe su. An ƙara wannan man, jama'a da yawa sun salwanta, a zo a kuma yin sabon ƙari. Nawa ake so mu sai man nan? Yi ya rabo na da hawa mashin ɗina yau tunda na ji an fara zancen za a ƙara man nan, na ma ba da shi. Tunda in an takure ka baka da damar da zaka zuba man, ai mai sai dai ɗan kallo nan gaba. Babu maganar man fetur.
Kuɗin haya da kake bayarwa fa?
Kuɗin haya? Kaga kuɗin haya a titi ka bayar, a gida ka bayar, a kasuwa ka bayar. Na karye akan ralin Buhari, bas na karye, wata na uku ina jinya, amma ko ministan kare ba.
Amma ba shi ya turo ka ba.
Ba shi ya turo ni ba, soyayya ce da kyautata mai zato akan zai yi mana adalci, zai sauƙaƙa mana rayuwa. Gashi nan da na sani ake mun fawwala komai an ce sai.
Hello, assalamu alaikum. Na fata kowa lafiyan shi. Da Allah da Annabi ina kira ga mutane gabaki ɗaya kaf arewacin Najeriya wanda suke faɗa a ji domin su yi magana a rufe hanyar Kaduna. A rufe hanyar Kaduna har sai an samu mafita. A nemi mafita a cikin wannan al'amari da wannan bala'i da muka samu kanmu a ciki ko muka sa kanmu a ciki, ni ban san wanne zan ce ba. But amma hanyar Kaduna ya kamata a daina bin shi. Na ɗaya, za ka bi ranka, rayuwanka yana cikin danger. Na biyu, za a iya ɗaukan ka, ya ɗauke ka kuma dole man da suke ƙaunan ka za su ba wa mutanen nan kuɗi. Idan sun ba su kuɗi kuma sun yi enhancing business ɗinsu ne. And shi ne dalilin da ya sa suka kasa dainawa. Saboda suna samun kuɗaɗe, kuɗaɗe kuma ba kaɗan ba, kuɗaɗe masu yawa. Gwamnati ta ce ta yi iya gwargwadonta, tana kan yi, har yanzu babu mafita. Domin Allah da Annabi, gwamnati su saka wani sanction akan bin hanyar Kaduna, a daina bin hanya har sai lokacin da aka samu mafita. Tunda an saka police, an saka soja, an yi duk wani abin da suka ce suna yi, duk suna yin shi, amma har yanzu ana ɗaukan mutane, ana jima mutane ciwo, ana kashe mutane akan hanya on a daily basis. Dan Allah dan Annabi, mutane ku fito ku yi magana. Ya kamata a samo mafita ma hanyar Kaduna. December is approaching, mutane za su tafi gidajensu, kowa bai da kwanciyar hankali. Gwara ka zauna inda kake ko kuma a nemi wani hanya a yi diverting. Gwara ka yi zagayen duniyan nan da ka je wa'annan mutane su ɗauke ka su maka wulakanci akan abin da wani bai da shi, wani kuma abin da ya fi ƙarfin shi. Dan Allah dan Annabi, gwamnatin Najeriya, ku taimaka mana ku rufe hanyar Kaduna har sai kun samu mafita. Abin da ake yi a hanyar nan ya fi ƙarfin mutane, ya fi ƙarfin ku kuma kuka ce, tunda yanzu yanda dai abin da yanda ya nuna kuma ya fi ƙarfin ku. So dan Allah dan Annabi, masu faɗa a ji, ku fito ku gaya ma mutane ku daina bin hanyar Kaduna. Babu wani abu wai kamar wai ni ina da tawakkali, Allah zai kare ni. Allah yana kare kowa, but Allah ne ya ce ka tashi in taimake ka, kuma ya faɗa kar ka je inda akwai bala'i. Inda akwai bala'i kar ka je, ka zauna ka yi ma waɗanda suke gurin addu'a. Dan Allah dan Annabi, a neman mafita ma hanyar Kaduna, a taimaka ma 'yan arewacin Najeriya. The road to Kaduna is the only road that links to the northern Nigeria apart from the road to Jos. The road to Jos has never been peaceful. They kill people, they do whatever they need to do. It has always been that. Everybody knows. The road is terrible, akwai armed robbers, but the only road that everybody is to follow is Kaduna. And now Kaduna Road is horrible. It's a burial ground for people and money making ground for the wicked people that live around that place. Dan Allah dan Annabi gwamnati, dan Allah dan Annabi, idan kuna yi ma Ubangiji da zaɓen da talakawa suka tashi suka muku, ku ji tsoron Allah, ku nema yanda za a kawo mafita a hanyar nan. Dan Allah dan Annabi, gwamnatin Najeriya, ku taimaka ma mutane. Wannan wani irin masifa ne? A gidanka baka huta ba, a waje baka huta ba, ko ina wani. What kind of thing is this? What is wrong with the northern Nigeria? What is happening? How can the governors of the northern Nigeria, how can't they come together and find a solution to this? Kills me every single day. But they said they're doing it.
So we don't have a choice. We cannot do anything rather than hear and listen and do what we can do by talking to our people and telling them that please avoid that road as much as you can. Please.